Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na fitattun ƙarshen shekara. Wanda muka gaya muku cewa za mu zaɓo muku fitattun labarai guda 10 da za su ƙayatar da ku. Wanda ku kuma za ku nuna yabawa ku ta hanyar yin like ga labarin duk da ya fi ƙayatar da ku. Wanda wannan labari da za mu karanta ya kasance ɗaya daga cikin labarai 10 da za mu karanta. Labarin saƙar gizo labari ne na wasu aminai guda biyu wanda san duniya da dogon buri ya kai su ga faɗawa halaka. Wanda ƙarshe cin amana ya shiga tsakani da ya kai ga rabuwar daɗaɗɗen amincinsu. An yi makirci, an yi kutun wila, an yi cin amana da zamba cikin aminci a cikin wannan labari. Wanda sanin kowa ne marubuciyar dama ba daga nan ba wajen kawo ƙayatattun labarai, wanda idan ba ku manta ba a shekaru da dama ta kawo mana labarai irin su maƙotan juna da a sanadin group, wanda a baya-bayan nan ma kuma mun karanta labarin ta mai suna Mansur Oga, wanda kuma na tabbatar duka kun ƙayata da su kuma kun ilmanta da su. To sai dai fa Hausawa suna cewa ba a san miki tuwo ba sai miya ta ƙare. Wannan karan ta zo mana da saƙar gizo kuma ta shiga cikin wannan gasa da za mu fafata. Mu kasance tare da ku a cikin wannan labari na saƙar gizo domin jin me ta zo mana da shi. Ku kuma masoyan da sai ku yi mata kara wajen kaɗa mata ƙuri'a ta hanyar yin like, wanda shine zai bata damar lashe wannan gasa. Allah ya ba mu mai rabo sa'a. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saƙar gizo kashi na 1. Bintu. A fusace na juya na kwashe shi da mari tare da ƙwace hannuna daga rukun da ya min. Ƙirjina yana wani irin bugu kamar ya faɗo. Jikina sai rawa yake yi don ban sanya aka yi na iya maransa ba. A hukace ƙara yiwuwa kaina idansa jawur. Bai koda mata marin da na masa ba, ya zube a gabana yana, Bintu, dan girman Allah karki min haka. Idan wani abu ne miki dan Allah ki haƙuri ki yafe min. Ba zan iya rayuwa ba ke ba. Ji nake kamar da zube a ƙasa ni ma na riƙo hannayensa saboda tsananin tausayinsa da ya rufe ni. Ina matuƙar ƙaunar Hamud a rayuwata, amma ba zan iya biyo soyayya na kasa cimma burina ba. Idan na tuna daular da Titi ke ciki, sai na ji na ƙara kwaɗaituwa da irin rayuwar da take ciki. Ko kaɗan bana son Hamud ya kai min zuciya, haka ne ya saka na ƙara haɗe fuska, na hau nuna shi da yatsa ina. Ai ba tare aka haifo ba da zaka ce dole sai da ni zaka yi rayuwa. Dan Allah ka rabu da ni Hamud, ba zan iya auren ka ba. To haka kawai sai rabu da ke baki faɗa min abin da ni miki ba? Haka kawai zaki zaɓi rabuwa da ni a lokacin da muke tsaka da shirye-shiryen auren mu Bintu. Idan kika yi min haka kin min adalci kenan? Ina so da ƙaunar da yake min, ina alƙawarin da kika min akan duk rantsi duhu ya ba za ki taɓa rabuwa da ni ba. Mene miki da yake son kashe ni da raina? Shekara 5 muna soyayya ina faɗi tashi dan na kyautata miki. Iyaye sun shiga magana auren rana tsaka ki zo ki ce kin fasa aure na ba tare da na miki komai ba. Idan ana cigaba da tsayuwa Hamud zai iya karya min zuciya. Cikin dauriya na danne tsananin ƙauna da tausayinsa da ke neman ruguza min duk shirin da nake yi. Na watsa masa wani mummunan kallo tare da jan dogon tsaki, na juya na ci gaba da tafiya. Dindin safe ya aika gidanmu akan na zo, na ce a ce masa ba zan zo ba. Na ɗauka ya tafi ashe bai tafi ba. Ina jin tafiyarsa a bayana ban ko juya ba. Dan sauraron sa da niki ya saka ya riƙe min hannuna, inda na juya na kwashe shi da mari, zuciya tana min zugi da raɗin ciwon abin da nake shirin aikatawa, wanda idan aka ɗauke iyayena ba wanda nake matuƙar so sama da shi. Har lokacin bina yake a baya yana kiran sunana. Ban ko juya ba, don ji ne zuciyata ta karye da tashin hankalin da yake ciki. Ni ma kaina na san rashi na zai jefa Hamud a cikin matsanancin hali. Soyayyar da shakuwar da ke tsakanina da shi ba kaɗan ba ne ba. Kin min kowane irin hukunci Bintu, dan Allah kar ki rabu da ni. Idan wani abu ne miki ki haƙuri. Na ji ya ce cikin rawan murya. Inda na tsaya cak tare da jin wani azaban nauyi a ƙirjina. Ban juya ba, duk da zuciyata da ke azazzalata da na juya na kalle shi, na ga halin da yake ciki. Amma haka na daure ban juya ba, na hau jan ƙafata tare da tsallake titi. Sai a lokacin da juyo na ga baya wajen, na cire hannuna da kyar na hau tara abin hawan da zai kai ni gidan titi. Tafiyar minti 15 ta ƙarasa da ni gidanta, zuciyata gaba ɗaya a dagule da tunanin halin da Hamud yake ciki. Ina ma duk abin da nake tsarawa kaina ya tabbata, da na fi kowa jin daɗi. A hankali na jefa kafata akan grass carpet ɗin da ke shimfiɗa a ƙasan farfajiyar gidan titi, da nake wa laƙabi da aljannar duniya. Ba yau ne karo na farko da na fara zuwa gidan ba. Idan zan jera kwana 2 ina zuwa, haka nake bin ko ina da kallo ina addu'a Allah ya mallaka min irin wannan gidan a rayuwata. Allah ya cika min burina wata rana na ganna a ciki da Hamud. Na tare da Nadir na guje-guje a compound ɗin gidan. Har yaron da za mu haifa ni da Hamud mun saka masa suna. Shi ya ce mace mai kama da ni yake so na haifo masa. Ya saka mata suna Nadira. Ni kuma na ce masa namiji zan haifa mai kama da shi.
Zan saka masa suna Nadir. Haka za mu ta tsara rayuwar da za mu yi idan mun yi aure. Tun lokacin da mijinta ta ƙawata ya mana kyautar 50,000 50,000 ranar da muka fara ganin sa a gidan, tunanina ya fara canzawa. Shawarar da Titi ke yawan bani akan auren mai kuɗi ya fara tasiri a zuciyata. A katafaren falon da ke tashin kamshi da sanyi na same ta, a zaune a ƙasan kafet, ta mimmiƙe ƙafa tana cin tufa. ‘Yan aikin ta guda biyu na ta kai da kawowa da alama aiki suke yi. Sallamar da ni mata ta amsa tare da washin mahaƙoran makanta guda biyu. Tana, "Kin san yanzu nake shirin kiran ki a waya? Yar halak, ashe kina hanya." Murmushin yaƙi na saka mata na jefar da jakata da ita ce ta bani saboda yadda na ringa santin haɗuwar jakar. Na yi mamakin yadda ta bani saboda jakar na da bala'in tsada da takalminsa. Wai yana ganki haka ne, Bintu? Alo kike kuwa? Titi, bana jin zan iya bin wannan shawarar taki. Wallahi ina ƙaunar Hamud. Baki ji zafin da na ji a zuciyata da halin da nake ganin sa a ciki ba. Bana so ya faɗa wani mummunan hali, Titi. Ke ma shaida ce, kin san irin san da yake min. Wani irin kallo ta watsa min, ta cigaba da tauna apple ɗin da ke gabanta ba tare da ta ce min komai ba. Inda hakan da ta yi saka na ƙara jin zuciyata ba daɗi. Har ga Allah na san da ba ta sona da alheri, ba za ta zaɓe ni ni kaɗai a cikin ƙawayenmu, ta nemi ta haɗa da abokin mijinta don ya aure ni ni ma na huta ba. Akwai sauran ƙawayenmu da za ta iya ta yin auren, akwai ƙanwata ma, amma duk bata masa ta yin auren abokin mijinta ba sai ni. Titi, ba za ki gane halin da nake ciki ba. Hamud yana matuƙar sona, ni ma ina matuƙar son shi. Wallahi ni saboda shi ma nake so na ya aure na samu kuɗin da zan fito mu yi aure. Amma halin da nake ganin sa a ciki wallahi yana ɗaga min hankali. Na ce hawaye na ciko min ido da maran da ne wa Hamud ɗazu. To ni dai Bintu ban san ko me zan ce miki ba. Ke da kanki fa kika ji sha'awar auren mai kuɗi. Na ce miki abokin mijina na neman mata aure. Wallahi da Ummi zan yi wa tayin aurensa. Sai na ga yadda muke da ke, shine na miki sha'awar aurensa. Amma idan kin ga ba za ki iya auren da za ki huta ƴan uwanki su huta ba, ki zama tauraruwa a cikin mutane ba, za ki iya auren Hamud din. Kawai ina so ki sani, shi namiji ba a masa haka. Wallahi idan shi ya samu sarari da wannan damar da kika samu, ko kallon ki ba zai yi ba, balle ya tuna wani soyayya da ke tsakaninku. Aurensa kawai zai yi. Haba mana Bintu, ki dube ki fa, kalan manya ce wallahi. Me zaki da Hamud da ba zai iya miki buƙata ta 10,000 ba? Ki taso ki ga iyayenki na wahala ki maki wa kanki irin wannan fatan? Ko kin san silar auren mai kuɗin nan da ne kaf dangi ba wacce ake ji da ita sama da ni? Kin san silar aure na mahaifiyata ta zama mowa? Amma da bora ce a gidanmu? Kika biyo soyayya, ina tausayin ki Bintu. Ni dai ba zan miki dole ba, gaskiya. Dan Alhaji Haya ƴan mata ma masu kuɗi bin sa suke yi. Kawai ba shi da lokaci ne, shi ya saka ya bani wuƙa da nama. Idan har baki so sai na nema masa wata, ba abin damuwa ba ne. Ina so Titi. Kawai ina duba wahalar da Hamud ya sha a kaina ne. Tun ina JSS2 yake ɗawainiya da ni. Wallahi tausayinsa nake ji har marinsa yau ne. Ni dai na miki iya ƙoƙari na. Yau ne cewa Alhaji Haya zan kira shi na faɗa masa wacce na samu masa. Idan kina so to, a gaban ki yanzu zan kira shi. Idan ba kiya so Hamud kike so da sai ya kwashe sati 2 kafin ya iya baki 10,000. To sai na kira ƙanwata Ummi na faɗa mata Alhaji Haya yana son ta. Shiru ne ina kallon Titi tare da nazarin duk wata maganar da ta yi. Tunda na haɗu da Hamud, ba da buri da addu'ar da nake yawan yi sama da Allah ya kawo silar da zai samu kuɗi. Allah ya san irin rayuwar da nake yi wa kaina sha'awa Allah ya bawa Titi. Ina sha'awa yadda take fantamawa take jin daɗi. Titi bata ɗauki 20,000 a bakin komai ba. Nakan ji dama ni ce ita. Amma sai na sa a raina kowane mutum da irin rayuwar da Allah ya tsara masa. Gila bana cikin waɗanda suke da rabon auren mai kuɗin. Tunda Hamud ba mai kuɗi ba ne ba. Zan iya cewa ma mahaifina ya fi mahaifinsa rufin asiri tunda gyaran mota yake yi. Ina matuƙar ƙauna Hamud don a kansa na fara sanin menene so. Duk wani burina da rayuwata da shi nake tsarawa. Idan har zan kasance ni kaɗai, haka zan ta tunanin ina ma na tsinci kuɗi mai yawa na bawa Hamud. Ya ja jari ya ajiye aikin gyaran motar nan da ya gada a wajen mahaifinsa. Da zan iya cewa kusan shine sana'a kawai da yake da shi kwakwara, sai koyarwa da yake yi albashinsa bai taka kara ya karya ba. Na sha jin ina ma akwai aljana da zan iya haɗuwa da ita da za ta mallaka min kuɗi ko gwal na ɗauka na bawa Hamud. Na san da Hamud na da kuɗi, ba abin da zai hana na ji daɗi a rayuwata. Dan tunda muka fara soyayya ba abin da baya yi don ya kyautata min daidai ƙarfinsa. Ba zan manta ba a lokacin da za mu yi Junior Candy da aka fitar da anko har kala biyu. Aka ringa buga kalandu, wayanda suke da gata har suke holda aka ringa musu da jakunkuna masu hoto. Hankali a tashi na tafi gida ina faɗa mama na ankon da aka fito da shi, da yanda 'yan ajinmu za a musu kalanda da su memo. Mama na kuwa wani mugun kallo ta watsa min tana, shekarunta da ke so ta siyar ta min ankon? Anya ina da hankali da tunani kuwa? Ankon dole ne? Ko idan ma wani hidiman za a yi ina so in ce ban da kayan da zan iya sawa. Faɗa sosai ta rufe da shi, ta ce kar ma na tunkari mahaifina da wannan maganar. Don a dangi ma shine mai rufin asiri, yake kuma ɗawainiya da kakanmu da ƙannansa.
Ta ce idan lokacin jiniyo kandin nami yayi, na ɗauko kayan ƙaramar sallah na na saka. Dama ɗinkin da ake mana sallah sallah ne kawai. Mama na ta iya adana mana kaya ne, shi ya saka za a ga kamar kayan namu sabbi ne. A ranar ɗaki na shige ina kuka, har ƙawata da muke aji ɗaya da ita Amatullahi da muke kiranta da Amatu. Ta biyo min Islamiyya muka tafi. Ina faɗa mata yadda muka yi da mama. Ita kuwa Amatu yayanta ya siya mata ankon kuma zai mata kalanda. Hannuna ta riƙe tana kanna damu, za ta bani ɗaya na saka, tunda kala biyu aka mana. Ni dai har muka je Islamiyya muka taso ba abin da na fahimta, don wallahi na so a ce ni ma an yi min gata kamar yadda na ga duk 'yan ajin mu ana musu. Ni dai komai sai dai na ga sa'o'i na yi. Baban ba shi da ra'ayin wai sai na gama makaranta kafin na fara zance. Ko yayata tana aji biyu aka cire ta aka mata aure. Kamar yadda ina aji biyu na haɗa da Hamud, inda ya turo manyansa akan ina gama makaranta zai aure ni. Don haka a gidanmu kowa ya san ina da tsayayyen saurayi, idan ya zo ina fita zance. Mahaifina da mama duk sun san da magana aure na da Hamud akan idan na gama makaranta. Ganin ina matuƙar son shi a lokacin ya saka suka min gargaɗin kula wani bayan Hamud. Ni ku dama ba zan iya kula wani idan ba Hamud ba, don ina ƙaunarsa. A ranar cikin da na so ɓoye damuwar da nake ciki, kasawa ne. Ya sani da son chocolate, inda zai zo sai ya taho min da shi. Abin da ke bani mamaki da shi, koya nake cikin damuwa yana ganewa. Daga sallaman ma da ni har ya gane, duk da aran murmushi da ne na yafa a fuskata. Sallama kawai ya amsa, ya hau bina da ido, inda ni ƙasa da kaina cikin kunya. Bai fiye kiran sunana ba, idan har ya kira sunana to magana zai yi min mai muhimmanci. Ɗaguwa ne na kalle shi, inda ya jefa min tambayar me yake damuna, waye ya taɓa ni. Murmushin yaƙi ne na ce masa ba komai, duk da na san ba zai taɓa yadda ba. Kuma ba na son na faɗa masa, dan na san matsawa kansa zai yi akan sa yayi min, bayan na san ba shi da kuɗi. Ba abin da yake ɓoye min, hakan ya saka ko ya samu kuɗi ya bani, ko me zai yi bana karɓa, dan ni tausayi ma yake bani. Da a ce ina da shi bashi zan yi. Duk inda na so ɓoye masa akan dole na faɗa masa, saboda yadda ya matsa min da magiyan na faɗa masa damuwata. Murmushi kawai ya saka min. Ai kamar na gama ankon jiniyo kandin nan ne, haka nan da ma sai ya yi min kan na damu. Nan na ɗere akan wallahi ba na so ni na haƙura. Murmushi kawai ya min ya ɗauko min wani hirar. A haka ya mantar da ni damuwar da nake ciki. Da zai tafi ya bani leda chocolate ɗin da bai fi ƙwaya uku ba ya tafi. A sati sau biyu yake zuwa gidanmu, ran Ladi yake zuwa da Juma'a. Ranar da ta kama Ladi da ya zo, ya yi daidai da ana saura kwana 10 kandi ɗinmu. Sai gashi da ankon kandin namu a ɗinke, har da mayafin da zai shiga da kowanne kaya. Kasa motsawa ne na zuba wa kayan ido, don haka landa ya min da memo. Iya sani na Hamud ba shi da kuɗi. Ina ya sami irin wannan kuɗin da zai yi min ɗinki har da saka landa. Ido na zuba masa ina kallon sa. Inda shi kuma ya ta murmushi yana kallon da iya 50 ne ba yawa. Kafin lokacin idan na samu kuɗi zan yi miki holda. Ina ka samu kuɗin nan Hamud? Me yasa zaka takura wa kanka dan Allah? Ba abin da ba zan iya miki ba Bintu. Burina kawai na ga duk abin da yake so na miki. Ni dai ki riƙe alƙawarin ba za ki taɓa rabuwa da ni ba. Kai kawai na hau gyaɗa masa ina jin tsananin ƙaunarsa na ratsa ni. Hamud ya gama fitar da ni a kunya don har na goge wata atamfar sallata da bata ji jiki ba. Da farin ciki na shiga ciki da kayan ina nuna wa mama. Inda mama ta yi min faɗa akan takurawa Hamud na yi min ankon bana jin magana. Faɗa sosai dai, ko da baban ya dawo ta faɗa masa, shi ma faɗa sosai yayi. Har yana sai yayi wa Hamud magana. Ya daina biye min ban da godiya Allah. Sai da naje makaranta Amadu take bani labarin wai a wajen ta Hamud ya karɓa ankon. Ta haɗa shi da telan da ya mata ɗinki. Ta wuce min na gode wa Allah da ya bani Hamud, yana matuƙar ƙaunata. Na san ko tayoyin masu gyara ya haɗa ya siyar don kawai min ɗinki da kalanda. Ji ne zuciyata ta karye. Hassan da Hamud ke min ya kai haka? A haka muka sha bikin Junior Candy, ina jin kaina a sama. Don nima a ajinmu na taɓaka abin arziki sosai. Suna da Titi ta kira ya katse min tunanin da na tafi. Bintu, ina ta magana kin yi shiru. Da kira Alhaji Haya ko dai kin fasa. Kasa magana ne na zuba wa Titi ido, don a state ɗin da nake ban san matakin da ya kamata na ɗauka ba. Tsananin so da tausayin Hamud da irin wahalar da ya sha a kaina, yana neman ruguza duk mafarki da daular da nake yi wa kaina fatan samu, da zan ji daɗi shi ma Mahmud ɗin ya ji. Gefe ɗaya kuma ina tunanin irin wahalar da zan sha idan na auri Hamud, da ya kasa ƙarasa ginin gidan da za mu zauna. Ina matuƙar ƙaunar gayu a rayuwata, ina matuƙar ƙaunar jin daɗi, babu yanda zan yi ne kawai. A yanzu duk wani kaya mai kyau da nake sawa, duk Titi ce ta bani, da idan na aro da shi, Hamud haka zai ta kallo na yana haɗiye yawo. Ni kaina na san idan na samu hutu, sai na canza sosai. Kaf dai kawai na kai har dangi, gani nake babu wacce saurayin ta bai fi Hamud ba. Ba don kuɗi nake ƙaunarsa ba, zan iya rayuwa da shi a kowane yanayi. Kawai dai ina duba mai gaba za ta haifar idan na aure shi haka da iya matakin sakandare da nake da shi. Shi kuma haka da gyaran mota da ɗan koyarwar da yake yi. Ta bakin titin ne idan ban yi wasa ba, idan muka yi auren a haka, A ƙarshe sai dai a ringa taimaka min a gida, kamar yadda yayata Hinde ke zarya zuwa gida neman taimako. Sauran ƙannena kuma maza ne, ba wasu manya ba da zan ce akwai mai iya agaza min. Ba zan so a ce na taso a haka ba, kuma na sake aure a haka ba. Duk da Hamud na da ƙoƙarin neman kuɗi, amma a yanda zamani yake tafiya wahala duk za mu sha idan aka yi auren. Titi ko ta ƙara kiran sunana tana haɗe fuska akan ina ɓata mata lokaci ne magana. Na amince Titi, zan aure shi, ki faɗa masa. Sai a lokacin da ɗan saki fuskar ta tana, da za ki biye wata shege soyayya ki cuci kanki. Yanzu ki duba ankon 20,000 ya kasa yi miki fa, wanda Allah ya sa kin samu a nan, da ki faɗa min ta ya za ki yi ankon. Wallahi ko shi ya sami 'yar masu kuɗi ba zai tsaya tausayin ki da tunanin halin da za ki shiga ba. Ni dai ban ci mata komai ba, don wani iri ne ke ji a zuciyata. Na san zan fuskanci ƙalubale sosai a wajen su baba. Dan kafin sai da magana auren wani sai na sha matuƙar wahala. Duk suna ƙaunar Hamud. Dan baba cewa yake ya daɗe bai ga matashin saurayi da bai ɗora wa kansa girman kai wajen neman kuɗi irin Hamud ba. Har da ko zai iya yi in dai zai samu halalinsa. Hamud fa ya sha wahala a kaina. Ji nake kamar na ce mata na haƙura. Amma idan na tuna abin da nake tsarawa a raina, sai na ji auren abokin mijin Titin kawai shine zai saka na samu cikar burina. Sallamar da ya ratso wayar daga kausa murya ya saka na zuba wayar hannun Titi ido. Tamka yana kallon ta, ta hausa ke murmushi tana, "Ranka ya daɗe, an wani lafiya?" "Lafiya lau Hajiya Fatiti, ya gida?" "Lafiya lau alhamdulillah. Dama game da magana da muka yi rannan ne, da kace na nema maka mace mai hankali." "Oh, to, an samu ne? Kin sani fa ba kowace mace ke burge ni ba. Yanayin aikin nawa ya saka ban da lokacin da zan iya duba wacce ta dace da rayuwata." "An samu Alhaji Yahaya. Na samu maka wata ƙawata, Bintu. Wallahi tana da hankali da nutsuwa. Ba za ka taɓa nadama aurenta ba insha Allah." "To Hajiya Fatiti, in dai kin tabbatar da hankalinta ai shikenan. A gidan waye ita? Za ta yi shekara nawa?" Sa'an ta ce Alhaji Yahaya, mahaifin da sunansa Malam Salisu. Idan bincike kake so kai ma ai ba zai gagara ba. To, babu damuwa ai Hajiya Fatiti. As far as kin san zaɓin da kika min mai kyau ne. Ki ba ta namba waya ta yi min magana, sannan ina so ki tura min hotunan ta na gani. To shikenan Alhaji Yahaya, zan tura ma hotunan, zan ba ta namba wayarka. Yawwa, ina jira. Turo min hotunan, dan idan dai tamu ma ba za a ɗauki lokaci ba insha Allah. A kurkusa nake son auren. To shikenan zan tura mata WhatsApp. Ina jira, zan saka miki kuɗi ki sa data. To Alhaji godiya nake yi, Allah ya ƙara buɗe. Ni dai ido kawai na zuba ina kallon ta, tana ta washe baki har suka gama wayar. Ji ne gaba ɗaya jikina yayi sanyi ma da yanda yake magana. Wani yar gidan waye? Yanzu idan aka tura masa hoton nawa kuma ya ce ban yi ba fa. Bintu, maza maza tashi mu je ki dan shafa hoda ne miki hotuna masu kyau na tura masa. Kin san Allah, Alhaji Yahaya ya fi Alhaji kuɗi. Wallahi kika samu ya aure ki makotan kuma sai sun warki. Titi ni ma zan so na ga hotonsa na ga yaya yake ai. Tsoho ne shi ko mummuna. Wani irin kallo ta watsa min tana, kiwe ko biri ne ma shi ina ruwanki? Ki dai ba kuɗi kewa ba? A'a fa Bintu, wallahi bana son auren tsoho magana Allah. To ni da nake auren tsohon mutuwa ne? Idan baki ma da Allah ya saka kin taɓa ganin sa ba da ya dawo daga tafiya, kin taɓa sanin tsohon na aura? Ki ni fa ba dole, idan ba ki so wallahi ina da wanda zan bashi suna da yawa ke ma kin sani. Haka kawai ki ma nake so na ganki a cikin daula, sai wani lallaba ki nake yi bayan ke zan taimakawa. Ba haka ba ne ba Titi, ni ma na san da ba kya so na da karuwa da ba za ki haɗa ni da shi ba. Allah ya san banda ina son na cimma wani buri na. Da ba abin da zai sa na rabu da Hamud, da talauci ne kawai matsalarsa. Amma Hamud saurayi ne da kowace mace za ta so ta same shi. Idan shi yake so ɗin to, ki je ki aure shi. Ni na gaji daga bar bayan nan da muke yi. Allah ya baki haƙuri ƙawata. Mu je na shafa huda. Sai da ta ja tsaki ta miƙe don ta koma ta zauna, inda ta nufi wani ɗakin ta da ke ƙasa na bayanta. Dan gidan nata hawa biyu ne. Ni gani nake har yanzu ban ga gida mai kyau da haɗuwa irin na Titi ba. Yanzu idan na auri wannan alhajin Yaya, ni ma zan zauna a irin wannan gidan? Lalle da na samu ya fara ƙirga. Baki sake na ringa bin ɗakin da kallo, dan ni ko iya shi na samu a rayuwata na gama samun aljannar duniya. Dogayen riguna biyu ta fito da su masu masifar kyau, da ko ba a faɗa ba na san suna da tsada, ta ajiye a gefen gadon tana. Ki shafa hudun ki zo ki saka kayan da muke hotuna. Jiki na rawa na nufi gaban katon madubin da ke cike da tararruka kamar siyarwa take. Wallahi cikin minti 10 ne wani azabar kyau da hodanta da na shafa da iya white lips. Na ɗan taje gidata daga ban gashi na, na ƙara gyara fakin ɗin kaina da na sawa ribon ɗin a cuci. Dan ba ni da gashi da kyar nake fakin ma. Allah Allah nake na saka doguwar rigar da take ta walwale. Ina sakawa na zuba wa kaina ido. Dan wallahi ni kaina na san na samu waje sai na canza. Titi ko ta saki ihu tana, domin Allah ai da yake ɗin nan zaki je ki aure talaka dan baki da hankali. Kin san nawa Alhaji Yahaya ya turo dan kawai na sa data na tura mai hotonki? 200,000 wallahi.
Ido na waro waje ina, 200,000 Titi? Ƙwarai kuwa. Yau 200 ma wani kuɗi ne a wajen Alhaji Yaya? Ki dai ki addu'a Allah ya sa ki masa. Wallahi nake faɗa miki tashin farko sai ya kai mamanki da babanki Maka. Kasa motsawa ne don na girgiza da 200,000 da ta ce. Ko gadon da aka bayar da kuɗinsa a min duk da Hamud bai shirya ba, 200,000 ne da 30. A haka ma ba a gama biya ba. Yanzu iya kuɗin data ya turo wa 200? Tunani na tafi da Hamud yake neman 300 da zai haɗa min lefe. Don kafin na fara tunanin auren abokin mijin Titi, duk muna hirar da shi. Shi yake faɗa min kuɗin da yake so ya samu ya haɗa min lefe. A faɗarsa ya siya akwati. A lokacin ji nake ma zan iya yafe masa lefen wallahi. To sayansa nake ji ba kaɗan ba. Yanzu tashi ɗaya bawan Allah nan ya turo 200,000 a saka data. Haka na dinga jinjina yawan kuɗin. Inda muka fita wani ƙaramin falon Titi da ke sama, wallahi nan ma sakin baki ne ina kallo. Me kuma Titi take nema a gidan duniya? Ai babu, sai dai ta fatan samun aljanna kawai. Shekarar ta 4 kenan da aure, duk shekara sai ta je Maka. Ƴan uwanta duk morarta suke yi. Wannan abin na ban sha'awa. Shi ya saka nake so ni ma na fara mafarkin shiga irin daular nan. Na taimaki baba da mama. Na taimaki yayata Hinda da ƙannena. Hamud ko shi zan fita rawa kuɗi. Hotuna wajen kala 10 ta mun, ko da ta nuna min hotunan sai na ga na yi kalan masu kuɗin. Dan kayan sosai suka zauna a jikina, kamar irin na waɗannan ne. Har da su zobunan da nake tunanin gwal ne ta bani na zuba a hannuna. Cikin murmushi ta tura masa hotunan tana ce min, insha Allah Alhaji Yaya zai so aurenki, don wallahi kin yi kyau. Murmushi na saka mata ina jin daɗin yadda take koɗe kyan da na yi. Ni ban san ma ina da kyawun ba, tunda na ji tana yawan faɗa ni ba kalar talaka ba ce. Yar aikin ta ce ta kawo mana abinci, muna cikin ciwon da ke aje a gefe ta ɗaurin ge. Inda ta ajiye cokalin hannunta da sauri tana, ke, Alhaji Yaya yake kira na fa. Allah ya sa ya ce kin yi masa. Ban ce mata komai ba na zuba mata ido ne ma tare da ajiye cokalin hannuna, ina haɗiye naman da nake taunawa. A handsfree ta saka inda na ji yana, Hajiya Fatiti, wannan ce ƙawar taki da kika sako min? Eh Alhaji ita ce. To masha Allah, a gaskiya ta min, ta kwanta min sosai. Ki tura min lambar ta na duba ta ta WhatsApp mu yi magana. Alhaji ai karamar waya ne a hannunta, sai dai na baka lambar nata. Kina nufin bata da babbar waya a hannunta? Eh wallahi, karamar waya ce da ita. To Hajiya Fatiti ya zaki bar ƙawarki da karamar waya? Ai ko ke kya sama mata babbar waya. Murmushi Titi ta saki tana wani nuna min hannu da wayarta. San ni ban gane me take nufi ba. Inda ta wucewa, wallahi ina da niyyar sama mata waya Alhaji. To ba damuwa. A yanzu dai ki tambaye ta kalar wacce take so. Gobe zan saka a kawo miki ki bata. Kafin dai goben ki bani lambar wayarta. Ina so mu magana don gaskiya ta tafi da ni wallahi. To shikenan Alhaji Yaya, bari na tura maka lambar nata. Daga haka Titi ta kashe wayar tare da sakin ihun murna. Tana Bintu, wallahi kin warke, kin warke nake faɗa miki. Aiki da talauci kun yi hannun riga tunda har Alhaji Yaya ya ce kin masa. Wani irin kalar waya kike so na faɗa masa? Ka san magana ne don ji ne ma tsoro ya kama ni. Dan na ga abin kamar a mafarki. Sai da ta ƙara jefa min tambaya na ce mata, ni ban ma san kan manyan wayoyin nan ba. Ko karamar da ke hannuna Hamud ne ya siya min, da ya ga ina son babbar wayar, saboda yadda nake yawan hoto a wayarsa da shi ma ba wata babba bace. Ya min alƙawarin siya min babbar wayar. Amma haka Allah ina bala'in so, dan dai kawai ban samu ba ne. Hotuna na ciki yake a wayar Ahmadu ƙawata. Testa tura masa inda ta ce min za ta kira ni in har ya aiko wayar. Kafa ne don tausayin Mahmud ya tasiri a zuciyata. Na ci gaba da korarsa kan na saurare shi. To kawai na ce mata na fara shirin tafiya gida. Inda ta ce na bata account number na ta saka min 100,000 a cikin kuɗin da Alhaji Yahaya ya tura mata akan ta sa data. Ido na waro ina kallanta don ban saba kama manyan kuɗi ba. Silar ta nema na riƙe 50,000 da mijinta ya ba mu kyautar ta, ni da Amata da tarka na gida. Inda a ranar na fara ganin mijin Titin. Ban iya kai kuɗin gida ba, sai Amata na bawa ajiya. A ranar ban yi bacci ba, haka na ringa juyi ina jinjina yawan kuɗin. Amata ta ce ita za ta ƙara wa kanta kayan kicin. Ni ma na ce mata idan ta tashi tafiya ta faɗa min, zan raka ta ni ma na ƙara wa kaina. Haka kuwa muka je kasuwa muka kaso kuɗin, inda na bar kayan a gidansu Amata ta ɓoye min. Tita rana ta kwashe ni da shi, tana ita ba ta son wannan abin da nake yi. Kafa na je na ringa nuna wa Alhaji Yahaya ban saba kama manyan kuɗi ba. Ita na bata account number ta tura min, inda na ce mata wallahi ba ni da account ni kam. Bata ce min komai ba na ga ta haye sama. Bata daɗe bata sako da kuɗi a hannunta. Raba dubu dubu ta hau miƙa min. Tana gashi nan ya kamata na buɗe account. Dan Alhaji Yahaya zai nemi da bashi account number na, da kunya na ce masa bani da shi. Wallahi ni dai har na fito daga gidan gani nake yi kamar mafarki nake yi da kuɗin da ke cikin jakata. Wai yau ni ce da riƙe 100,000 na wani kaina? Ba wanda na ji ina buƙatar bawa kuɗin sama da Hamud, dan dama buri na ga na samu kuɗi na bashi. Ina ma Mahmud zai iya gane sirrin da nake mana ni da shi.
Ko da na isa gida haka na kwana ina tunanin yadda zan bawa Hamad kuɗin ba tare da ya san daga hannuna ya fito ba. Washe gari sai da na gama aikace-aikacen gida na zara hijabi na. Na ce wa mama zan siyo abu a shago, ta ce min sai na dawo. Ko da na fita ban zame ko ina ba sai wajen Shafi'u mai sayar da kayan gwanjo a ƙasar layin. Muna musifan mutunci da shi sosai. Dan ina sayan gwanjuna a wajensa sosai da nake tarawa akan idan na yi aure zan yi wa Hamad kwalliya da su. Sai da muka gaisa da shi, na faɗa masa taimakon da nake so ya mun idan babu damuwa. Murmushi ya saki yana gaskiya na burge shi, dama ana samun mata masu halina. Murmushi kawai na saka masa ban ce masa komai ba. Dan ina ga idan ya san shirin da nake yi kila ya ga ban yi wa Hamad ɗin adalci ba. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe yadda Allah inda zan kawo muku kashi na biyu domin jin yadda wannan turka-turka za ta kaya. Hausawa dai na cewa son zuciya ɓacinta. Anya kuna ganin wannan shiri na Amatu da Titi zai haifar da ɗa mai ido kuwa? Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na biyu. Kada ku manta, wannan labari yana daga cikin fitattun ƙarshen shekara. Wanda da taimakon like ɗinku za ku taimaka wa marubuciyar domin samun lashe gasar. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.